Sannan kuma idan kana so ka amfani da WhatsApp, baka so a ganka online, to zaka iya kashe iya data wannan WhatsApp din. Sannan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke. Da yan uwa, darasin da zan koya mana yau shine zan nuna mana wata hanya wadda zaka yi amfani da wani application. Duk da yake a kwanakin baya na koya waɗansu application ko waɗansu hanyoyi da yawa, to a cikin application din na koya wata hanya daban. To amma wannan hanya ta fi wancan sauƙi. Hanya ce kamar yadda na taɓa yin bayani a baya din, za kana so misali masu amfani da normal WhatsApp ko kuma masu amfani da wani application, to za ga mutum yana amfani da datar sa 1 gig ce ko 2 gig. To idan kana amfani da shi, idan mutum yana amfani da Android kenan, to da zarar ka kunna wannan data, to dukkan application da yake a wayar, in ma user application ne ko kuma system application, duka suna shan data wannan daga kunna a layin ka kenan. Amma wanda suke amfani da iPhone, akwai hanyoyin da su kashe dukkan wani application wanda suka dora ko kuma wanda suka waya iPhone ta zo da shi. Za su kashe dukkan wanda take shan data kenan. Za su iya barin WhatsApp kawai, ko kuma su bar iya Facebook, ko kuma su bar iya wani abu da suke son su yi amfani da shi. Kuma hakan zai ba su dama idan misali suna so su yi amfani su hau YouTube ko su hau Facebook ko Instagram, amma kuma ba su su hau Facebook ko kuma su hau WhatsApp. To za ga wani lokacin idan mutum yana amfani da WhatsApp GB, akwai hanyar da zai ba shi dama ya kashe iya data wannan WhatsApp din. To duk dai da shi wannan application din, ko in ce ya fi WhatsApp GB amfani. Amfaninsa shine yanzu misali ko da a ce ka kashe datar iya WhatsApp GB, da zarar ka hau WhatsApp kana so ka kashe iya datar WhatsApp, to wannan WhatsApp din yana jama data, amma kawai message ne ba zai rinka shigowa ba, kuma za a ganka online a WhatsApp GB ba. To shi wannan application din zai baka dama ma ka kashe gaba ɗaya WhatsApp ɗinka, ba ma za a ganka online ba. Sannan misali idan mutum yana amfani da WhatsApp GB, to ba zai bashi dama misali ya kashe sauran application ɗin da suke a wayar ba, in ma user application ko kuma system application. User application shine kamar yadda muku bayani a baya. A user application shine bi ma'ana application da ka ɗauko. Misali kamar WhatsApp ɗin shi ma user application ne, kamar Facebook, kamar game in ka ɗauko ta, ita user application ne. Akwai system application. System application shine application ɗin da wayar take zuwa da shi. To ne bambancin user application da system application. To za a ga ko da a ce misali akwai iya wani application ɗin ma baka ganin sa, amma in ka je setting, kana shiga setting zaka na ganin waɗansu application da yawa. Hakan ya sa ma na koyi wata hanya a baya na ce kada ka je ka install ka cire wani application da yake a system application ne, saboda wayar ka ta baka matsala. Wannan application ne zai baka dama ka kashe dukkan wani application da ka san yana jama data. Zaka yi amfani da data ka koda kaɗan ce, koda 200 ce, koda misali 100 ce, zaka yi amfani da ita ka kashe dukkanin illahirin application gaba ɗaya. Kunna iya Facebook ko kuma ka kunna iya WhatsApp ko ka kunna iya wani application da kake so ka amfani da shi. Sannan kuma misali idan kana so ka hau Facebook ko ma baka so ka ganka online a WhatsApp, to zaka iya kashe iya datar WhatsApp ka hau dukkan inda kake so ka hau, kamar yadda muku bayani idan kana amfani da WhatsApp GB. To wannan hanya ta baka dama ka amfani da data a dukkan lokacin da kake so, sannan kuma data taka ba ta kare da wuri ba, sannan kuma ba za a ganka online ba. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin, muna roƙon dole bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka a duk inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko, kamar da ne muku bayani a baya, shi wannan application din zai taimaka ma ƙwarai da gaske na ganin cewa ka yi blocking din dukkan wani application da yake sha ma data. Sannan kuma idan kana so ka amfani da WhatsApp baka so a ganka online, to zaka iya kashe iya data wannan WhatsApp din. Sannan kuma shi wannan application din gaba ɗaya ba shi da wahala, kawai kunnawa zaka yi, kana kunna shi kenan ka amfani da wannan hanya. Saboda haka kayan da application ne yake.
Wannan application shine Net Blocker. To wai Android za ga bata fito da wannan hanyar ba, dole sai ka ɗauko application ko wance sai ka amfani da wani application. To shi wannan application din zai baka dama ƙwarai da gaske kai blocking din network din dukkan wani application, musamman WhatsApp ma wanda muke buƙata. Ko wani lokaci za ga mutum baya so ya WhatsApp, sannan kuma yana so ya hau Facebook ko kuma Instagram, amma kuma da ya kunna data sa za a gansa online a WhatsApp. To wannan application din zai baka dama ko wance zai taimaka ma ƙwarai da gaske. Wanda suke buƙata za su search na application a Play Store, suna application din shine Net Blocker. Bayan nan ka duba wajen description da wajen comment, na ajiye muku link din application din. Bayan ka ɗauko application din, kawai sai ka taɓa, sai ka buɗe application din kamar haka. Bayan ka buɗe application din, zai nuno ma nan. So abin da aka yi nan dukkan wani bayanai ne akan application din. To idan ka ga dama ka iya tsayawa ka karanta, idan kuma ba ga dama ba za ka iya kakkansalewa. A gefe za ga wata alamar cancel. To kowane rubutu sai ka taɓa, kana taɓa za ga rubutun yana fita a nan. Bayan ya fita, abin da zai nuno ma, zai nuno ma dukkan wani application da yake a wayarka.
System application ko kuma user application. System application, kamar da muku bayani a bidiyon, shine application ɗin da waya ta zo da shi wanda ya zama dole wajibi sai waya ta yi amfani da shi. Sannan akwai user application wanda ake ɗaukowa a wayar ko a turo ma kuma ka je Play Store ko wani website ka ɗauko application ɗin. To dukkan wani application za ga yana sha ma data da zarar ka kunna data ka, sannan kuma kai data taka maybe 200 ce ko 100 ko kuma 1 gig ma, amma kuma baka so wannan data ko kuma kaga data tana yawan karewa da wuri. To abin da aka yi shine zaka zo dukkan wani application da yake so ka cancel ko ka cire shi ko ka cire daina sha ma data, kawai zaka zo daidai application a gefe za ga wata alamar duniya, to kawai sai ka taɓa alamar duniya. Kana taɓa za ga rubutun ko in ce application ɗin ya zama blue. To kowane application da yake so ka cancel kawai sai ka taɓa alamar duniya ɗin. Haka zalika idan iya WhatsApp ne kawai sai ka cancel, sai ka zo iya WhatsApp ɗin sai ka nemo WhatsApp a nan, domin shine baka so a ganka online a wannan lokacin. Zaka hau Instagram ko YouTube, amma kuma a WhatsApp ba za a ganka online ba. Kawai zaka zo daidai WhatsApp sai ka taɓa sai cancel WhatsApp ɗin kamar yadda kuke gani. Haka zalika idan Facebook ne ma, shi ma nan zaka iya cancelewa. A abin da aka yi bayan ka gama ka cancelewa ko in ce ka kashe data dukkan wani application da ake buƙata cancel, so a nan ƙasa za ga wata alama akwai off sannan kuma akwai on. To kawai sai ka taɓa. Bayan nan zai nuno ma domin ka ba application ɗin permission, kawai sai ka taɓa setting ɗin. Za ga alamar cancel sannan kuma setting, sai ka taɓa setting ɗin. Bayan ka taɓa setting zai kai ka asalin inda setting ɗin wayarka. Bayan ya kai ka a nan sama za ga not optimize, to kawai sai ka taɓa wajen not optimize ɗin. Kana taɓa za ga all apps, to sai ka taɓa. Kana taɓa sai ka koma cikin application ɗin. Bayan ka koma cikin application ɗin, a nan a wannan rubutun a gefe a ƙasa za ga wata alama akwati, za ka iya cike wajen, to sai ka taɓa sai ka cike duka guda biyu. Bayan ka gama cikewa sai ka taɓa alamar cancel ɗin a gefe kenan. Bayan ka taɓa shikenan, to wannan application ɗin ko wannan WhatsApp ɗin ka seta. Da zarar ka kunna data ka a Facebook ɗin ka ko application da cancel nan, ba za a ganka online ba, ko in ce wannan application ɗin ba zai ja ma data ba. Da zarar ka zo nan ka kunna on ɗin nan, za ga a sama za ga wata alamar key, bi ma'ana ɗan mukulli kenan, za gan shi a sama, bi ma'ana ka kunna wannan application ɗin kenan. To yanzu misali kuma kana so bayan ka kunna data ka kana so a ganka online a WhatsApp ko kuma wannan application ɗin ya sha ma data, kawai zaka iya shigo application ɗin. Bayan ka shigo cikin application ɗin zaka taɓa wajen nan sai ka off ɗin shi. Kana taɓa off ɗin shi, bi ma'ana ka kashe wannan application ɗin, to za ga wannan key ɗin a nan ya fita, sannan kuma za a iya ganin ka, zaka iya chatting a WhatsApp. Sannan dukkan wani application da ka kunna ko kuma ka kashe ma a nan zai sha ma data. Amma kuma idan kana so ya rage ma ko a ganka offline ko kuma ka kashe dukkan wani application da yake sha ma data, kawai zaka shigowa bayan ka gama zaɓa kawai sai ka taɓa off ɗin nan. To wannan application ɗin yana da matuƙar amfani, zai taimaka ma ƙwarai da gaske. Za ga akwai waɗanda suke amfani da data ɗan kaɗan, amma kuma dukkan wani application yana sha musu data. Sai su ta mamakin ta yaya wannan application ɗin ko wannan waya take sha musu data. Wanda su zaga suna zargin ma kamfanin layin su ne ke sha musu data. Sannan kuma akwai waɗanda ba sa so a gansu online a WhatsApp, amma kuma ba san yadda za su yi ba saboda suna wayar Android.
Kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Nagode.